Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewa bai taɓa nadamar rushe-rushen da yake a jihar ba.
Ana ta cece kuce a kan rushe-rushe da muke, ba mu taɓa da na sani a kan wannan ba, kuma ba za mu da na sani ba. Kowa ya je masallacin Idi a shekaran jiya ya bar masallacin Idi da farin ciki da annashuwa da cewa an kwato wa al'ummar jihar Kano, an kwato wa musulmai gurin ibadarsu. Mun samu cewa yara mata waɗanda ba suke a makarantu na kwana ba a ciyar da su abinci. Amma cikin ikon Allah mun ɗau matakai da dama domin bunƙasa harkar ilimi a jihar Kano. A kwana 2 kacal da muka yi a kan karagar mulki, sai da muka dawo da fitilu na kan hanya a kan tituna guda 35 a kwana 2.
A yayin da mai girma gwamnan ke karɓar mai martaba Sarkin Kano ne ya yi wa'annan jawabai. Ku biyo mu domin jin cikakken jawabinsa.
Domin mu cika alƙawarurruka waɗanda aka zaɓe mu domin su. Mun yi abubuwa musamman akan harkar ilimi. Da cewa ban ba mu da kwamishinoni a wannan lokaci, amma cikin ikon Allah mun ɗau matakai da dama domin bunƙasa harkar ilimi a jihar Kano. Akwai 'ya'yanmu waɗanda za su tafi su zauna yin jarabawa irin ta NECO. 'Ya'yanmu fiye da 22,000 wanda kusan shekara 3 ba a biya musu kuɗin makaranta. Wannan zuwa da muka yi, mun tarar saboda rashin biya har hukumar wannan gidan jarabawa ta rufe, babu jihar Kano a wannan shekara. Ma'ana 'ya'yanmu da jikokinmu ba za su samu damar yin wannan jarabawa ba. Cikin ikon Allah muka tashi ba dare ba rana, muka tafi Abuja, muka dinga shiga da fice, sai da muka samu aka buɗe mana wannan dama, aka kuma yarje mana da mu biya kuɗin waɗannan mutane yara. Wannan kuɗi da ake nema a jihar Kano ya kai naira biliyan 1 da miliyan 600. Kuma cikin ikon Allah mun biya wa yara, domin mu karawa ma muka yi daga yara 25,000 muka kai shi 55,000 a wannan jihar tamu. Mun samu cewa yara mata waɗanda ba suke a makarantu na kwana ba a ciyar da su abinci. Wannan ya tada mana hankali matuƙa. Mun duba cewa principals da sauran malamai suke zuwa suna maula a wajen masu kuɗi domin a ba su sadaka su je su ci da yara a makarantu na kwana na 'yan mata. Wannan ma muna mai farin ciki mu sanar da masarauta cewa mun daƙile wannan. Dukkan 'yan kwangilar da suka nemi su dinga wato yin zagon ƙasa a kan bawa ciyar da yaran mu, mun kore su. Ko waɗanda ya kamata wanda yake a cikin kwana 2 sai da muka kai abin, yara suna ta nuna, malamai murna. Kuma har da aka yi wannan hutu, abinci yana nan a makarantun mata na kwana a cikin sto, kuma muna bi makaranta makaranta muna tabbatarwa ba a sace wannan abinci ba. Akwai magana ta ɗaukan yara su tafi ƙasashen waje domin ƙaro karatu bayan sun samu digiri na farko. A waccan gwamnati da muka yi ta tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso an yi wannan. Wannan karan ana cewa ba za mu iya ba, mu ko muna cewa da ƙarfin Allah za mu iya. Kuma cikin ikon Allah mun samu dama wanda yanzu har mun ba da sanarwa a gidajen yaɗa labarai cewa duk ɗalibin da yake da digiri na farko kuma yake so ya ci gaba yi Masters ɗinsa a ƙasashen waje. Mun ba da dama, matuƙar ya ci jarabawa yadda ya kamata, ya zo, za a ɗauke shi in Allah ya yarda za a kai shi ƙasar waje. Sanda muka zo, kowa ya sani cewa jihar Kano cikin duhu take, babu wuta. Dama mu a wancan karo mu muka sa fitilu a tituna 185 a wannan jiha tamu. Amma da muka tafi, kowa zai iya shaida cewa Kano ta dawo cikin duhu. Cikin ikon Allah, a kwana 2 kacal da muka yi a kan karagar mulki, sai da muka dawo da fitilu na kan hanya a kan tituna guda 35 a kwana 2 kacal. A yau muna alfahari cewa mun samu tituna guda 70 a cikin faɗin jihar Kano, birnin jihar Kano, wanda muka sa wa fitilu. Mun yi ƙoƙari matuƙa a kan harkar lafiya. Abin da ya dame mu shine mu tabbatar da cewa musamman mata masu haihuwa, kuma in za ka tuna, in hakimanka za su tuna, duk a kamfen ɗin da muka je sai mun yi magana cewa za mu inganta harkar lafiya, kuma za mu ba da haihuwa kyauta a jihar Kano, kuma in Allah ya yarda mun ɗau hanya za mu yi wannan abin da ake so. Magana ta ɓarayi, musamman masu ƙwace wa mutane wayoyi a jihar Kano da masu shaye-shaye, na tabbata a nan za ku zama shaida cewa ya zama tarihi a jihar Kano. Domin a yanda muke, ko jiya sai da kwamishina na 'yan sanda ya magana cewa a wannan karo sace-sace da ƙwatar wayoyin mutane da kashe bayin Allah wanda ba su yi ba, ba su gani ba, ya ragu da kusan kaso 85 a wannan jiha ta albarka. Masu shaye-shaye ba mu ɗau wannan da wasa ba. Mun je makaranta ta kangararrun yara, wacce dama mu muka gina ta a Kiru, kuma mun ga yara, kuma mun ba da umarni a je a gyara wannan makaranta domin mu fara ɗiban yaran waɗanda suke ba su da gata, suna shaye-shaye, ko saboda talauci, ko saboda rashin tarbiyya, ko dai wani abu makamancin wannan. Kuma alhamdulillahi, wannan ma muna kai, kuma in Allah ya yarda sai mun tabbatar cewa jihar Kano babu 'yan shaye-shaye, babu ɓarayi, babu mutane wanda suke kashe mana mutane a jihar Kano in Allah ya yarda. Ana ta cece-kuce a kan rushe-rushe da muke yi. Tun kafin mu shigo mun yi magana, saboda mu aka gina waɗannan gurare, mu ne muka fito da su, muka ɗebi 'ya'ya da jikoki, muka sa su a makarantu, mu ne muka inganta asibitoci, mu ne muka tabbatar da cewa masallacin Idi na al'ummar jihar Kano mun gyara shi, mun yi masa abubuwa, mun samar da abubuwa na alheri, mun yi interlock, mun yi wuraren bayan gida, wuraren wanka, mun sa gilasai na kare rayukan al'umma, musamman masarauta. Saboda wannan fili za mu ce in an je wannan guri, shugaban wannan guri shine Mai Martaba Sarkin Kano. Saboda haka mu a wajenmu wannan alkawari da muka yi shine domin mu kare rayuka na al'umma da dukiyoyinsu. Ba mu ga dalili da zai saka don ka zama gwamna ko ka zama kwamishina ko wata kujera da Allah ya baka, ka kwashe dukiyar al'umma, ka batta sai a kai kanka ko matanka ko 'ya'yanka. Mu a wajen Mai Martaba wannan zalunci ne, kuma in mun bar shi ya tafi, in mun bar shi ya tafi, to ba mu da abin da za mu gaya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yayin da muka koma gare shi. Ku kanku muna ganin ba abin da za mu gaya muku. Babban farin ciki na wanda nake kwana da farin ciki, nake tashi da shi, Shine mun jagoranci rushe ginin da aka yi a masallacin Idi na Ƙofar Mata. Ba mu taɓa da na sani akan wannan ba, kuma ba za mu da na sani ba. Kowa ya je masallacin Idi a shekaran jiya ya bar masallacin Idi da farin ciki da annashuwa da cewa an kwato wa al'ummar jihar Kano, an kwato wa musulmai gurin ibadarsu. Wannan guri ɗakin Allah ne, domin ibada Allah ake yi. Babu wani mahaluki da zai je ya kwashe dukiyar jama'a ya ce kuma zai tsira, ko kuma a'a zai tafi yana wasu surutai wanda zai tada mana hankali. Mai martaba, a wannan guri sai da aka samu kanti da ake sai da giya. Duk wanda yake kishin jihar Kano, yake kishin masarauta, dole ne ya kishin wannan guri na masallacin Idi. Mai martaba, a wannan guri sai da aka samu bunker, rami na ƙasa, duk jami'an tsaro sun je sun gani, wanda aka yi shi, aka gini hawa uku, aka rufe shi. Wannan bunker an yi ta ne saboda a dinga aje makamai, watakila ma bama bamai. Bayan Allah suna sallah, muna murna mun zo Idi, wasu 'yan ta'adda su fito daga rami ba a sani ba, su zo su zuba mana bama-bamai ko su harbe mutane. Kuma in an tashi harbewa, babu basarake, babu jami'in gwamnati, babu malami, babu ma'aikacin gwamnati, babu talaka. Duk wannan in an zo, Allah ya kiyaye, mu zai shafa. Martaba, waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwa wanda suka kawo sanadiyya na cewa mu ƙwato wa al'ummar jihar Kano musulmai wannan guri, kuma mun gode Allah mun ƙwato shi. Kuma muna nan muna tsari mai kyau, domin mun yi magana da sarakunan Saudi Arabia ta hanyar ambasada cewa in Allah da wannan guri za a taimaka mu yi zane mai kyau ta yadda za a dinga abubuwa na haɓaka addinin Musulunci a jihar Kano. Za mu gyara shi. Kowace ɗariƙa da take jihar Kano take son ta yi taro, wannan guri za mu mayar gurin taron al'ummar musulmi, kowane ɗariƙo, insha Allah. Akwai gurare da dama wanda muna so masarauta ta fahimta dalilan da muke. Akwai makaranta ta daula, akwai race course, akwai Hajj camp, ba sai na faɗa ba, Hajj camp, gidaje na alhazai da suke kwana kafin su tashi, ko kuma suke yi sun dawo kafin su samu kayan suke kwana, gidaje 130 ne a cikin wannan guri. Akwai masallacin Juma'a, akwai police station, akwai islamiyya, akwai toilet guda wajen 65, akwai kotu karama. Duka dare ɗaya aka je aka rushe su, aka tashe su, aka wulakantar da su, aka baje waje, aka sare wanda ake so sar mutum ɗaya. Dukiya ta al'umma fiye da miliyan 21, banda ma masu zuwa daga jihohi. Shin ya kamata mu bar wannan don muna tsoron kar a zage mu? Wannan in mun yi, ba mu yi wa addinin Musulunci adalci ba. Kuma masarauta da kuke ku ne custodians, ba yi muku adalci ba. Akwai makaranta ta daula, akwai race course, akwai Hajj camp, ba sai na faɗa ba, Hajj camp, gidaje na alhazai da suke kwana kafin su tashi, ko kuma suke yi sun dawo kafin su samu kayan suke kwana, gidaje 130 ne a cikin wannan guri. Akwai masallacin Juma'a, akwai police station, akwai islamiyya, akwai toilet guda wajen 65, akwai kotu karama. Duka dare ɗaya aka je aka rushe su, aka tashe su, aka wulakantar da su, aka baje waje, aka sare wanda ake so sar mutum ɗaya. Dukiya ta al'umma fiye da miliyan 21, banda ma masu zuwa daga jihohi. Shin ya kamata mu bar wannan don muna tsoron kar a zage mu? Wannan in mun yi, ba mu yi wa addinin Musulunci adalci ba.
Kuma masarauta da kuke, ku ne custodians, ba yi muku adalci ba. Wannan yana ɗaya daga cikin shi ma abin da ya sa kasa. Ga polytechnic na, maimakon a yi hostels, a yi classes, a yi makarantun ɗalibai, an je an rushe, har ma hall an rushe, an yanyanka, an raba. A ce mu bar wannan. Al'ummar jihar Kano su fahimci duk abin da yake na talakawa, wanda yake an yi ne domin amfanin talakawa, kuma aka je aka kwato shi, sai mun kwato shi. Ni ma abin da nake magana, idan na yi shekara 4 na cike code of conduct tun kafin na rantsuwa. Ran da na bari, ina kalubalanta kowa a zo a duba a ga dukiyar da nake da ita, a ga gidaje nawa ko makarantu ko asibitoci da na saci fili na ba kaina, na ba iyalina. Ni ma ina kalubalanta ne.
Domin samun ire-iren waɗannan bidiyoyin, ku yi subscribing tare da danna ƙararrawa domin samun bidiyonmu a duk lokacin da muka ɗaura. AYM tare da ku a koda yaushe.